Ban da halin da nake ciki, iyakan roki Allah dai nake yi, Allah ba su aljanna firdausi. Addu'a kawai nake musu. Kaddara ne Allah ya kawo mu, kuma na miƙa hannu biyu na mun karɓa.
An ce ‘ya'yan naki maza da mata ne, kamar takamaimai maza nawa ne, mata nawa a ciki?
Eh, mata uku ne. Shi namiji wanda na haifa, na haifa wata yarinya ta biyu, shi ne na hudunsu. Domin su maza biyu ne, guda ne ya gama jarabawan shi, shi bai je ba.
Jarabawar sakandare kenan?
Na makaranta, a wannan firamare yake.
To a firamare yake. To shi ranar bai je makaranta ba.
Shi kadai ne bai je ba. Amma su hudun wai su ba su gama jarabawa, su ne suka wuce nasu.
Shekarunsu nawa dukansu haka?
Eh, ita na mace na fari ya 2000 na haife ta.
Eh, shekara ta 2000.
Eh, ita wancan kuma ya 2007 na haife wannan.
Shekara ta 2007.
Eh, ita wancan kuma 2011.
Shekara ta 2011.
Eh, shi kuma wannan ƙarami 2016 ba, shine na haife shi.
2016.
Shi na haife shi.
Allah ya ji kansa, Allah ya musu rahama.
Amin.
Yaushe kika yi musu ganin ƙarshe?
Shekaran jiya nan da na dawo ne a ƙarfe 9 da wani abu na shiga gida. Kuma suka yi mu maraba, muka murna da juna, mun zauna 12 kafin na muka yi bacci.
Me za ki iya tunawa irin hirar da kuka yi da su haka a ranar da kika dawo?
To, ranar da na dawo dukkan su dai sun gudu zuwa waje. Sun ce mu "Mummy oyoyo, mummy oyoyo." Ba su ma karɓa kaya a nuna ba, sai yarinyar kanuwansu da take bayana suka je take kokowa za su cire. Sai ma na yi musu ci ba ku karɓa kaya a nuna ba, kanuwan ku kuka je kuka ansa bayana. Sai na ce ya mu shiga ɗaki tuku. Sai muka shiga, na ba su yarinya suka fara wasan da su juna. Kayan ma da aka babbani kawo musu dukkan su na nuna wa kowa jarabansa dukkan su. Su namiji ma da ball ma da na siyo musu suka buga abin su su biyu ɗin nan da daddaren nan. Da safe ma shi ƙaramin shine mutumin da ya ɗauki ball ɗin nan ma ya buga falo, ya buga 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 kafin suka wuce makaranta. Ya ma zo na da ya sun shirin su ya zo na kusa da ni ya ce, "To mommy, I no cry to go school again." Na ce ya yi kyau.
Wato ba zai sake kuka ba idan zai tafi makaranta.
Eh, sai na bashi biskit, ya gama ci yana kallo na, na sake na bashi wani.
To da zai tafi din yana ta kallon ki.
Eh, har na sa musu tulare, na sa mishi tulare ma jiki.
To kika shafa
yarinya na fare ma ita ma ta zo na fesa musu dukkan su su huɗu, sai da na fesa musu tulare na ce su kowa ya wuce.
Amma kin safa fesa musu turaren ne ko kuwa sai ranar da abin zai faru?
Idan na da tulare a gida ina fesa musu a gida, sai dan ban da shi a gida.
Yaya kika ji lokacin da labarin ya ishe ki cewa ‘'ya'yanki haɗarin wannan tanka ya ritsa da su?
Da na ji abin da ya ba daɗi sannan da na ma gaggawa yarinya na ma abin maza suka riƙe ni a wurin ma sannan suka kawo ni gida mu. Yaran yayan mai gida na su biyu ne, namiji da na mace su biyu ne nasu.
Wato yaran su shida ne suke tafiya makaranta, huɗu naki, biyu kuma na mai gidanki.
biyu na yayansa
Ya za ki kwatanta mana irin raɗaɗi da kuma ƙuna da kike ji a ranki na rashin 'ya'yanki guda huɗu lokaci guda?
Ina jin shi fa, domin ko na yi tunani ma yanda muke yi a cikin ɗakin ma. Ina ji wani abu amma dai to ina cire zuciya na wurin nan.
La sarki.
Domin wayan ga biyun da suka rage Allah ya bar mun su.
Kamar wannan hali shi mahaifinsu yake ciki yanzu?
Shi ma haka ne shi, yanda ni nake ma haka shi yake. Amma duka ya bar wa Allah, komai ya bar wa Allah yanzu.